Saka kalifina ne ban iko zana zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo a gefen shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo a gefen shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji kusa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri ne kuma bulaliyar kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ƙi Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Ya Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya ya dawo mana da su lafiya. Masu neman aure maza da mata Allah ya ba su mazaje na gari, ya ba su mataye na gari, idan an yi Allah ya sa a zauna lafiya. Masu haihuwa kuma Allah ya sauke su lafiya. Masu ƙari Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Bangaren naku kenan Baba Tijjani. Barka da safiya.
Barka da wannan lokaci.
Safiyar Litinin, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya rayuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ya tsadar shinkafa?
Hajiya.
Ta.
Ta sai dai addu'a. Jiya yar waccan gari haka. Sai da aka ce ai uwar garke huɗu ce kwano ɗaya.
Ban gane uwar garke huɗu.
Eh, ma'ana dubu dubu dubu.
Eh?
Eh, wanda kike siya ɗin nan.
Kake siya dai?
A jaje.
No?
4,000 kwano ɗaya.
Eh?
Eh, ta wancan gari ba haka.
4,000?
Wallahi 4,000. Da na je sai na dafa.
Kaga in zaka sai kwano biyu kuɗin buhun da.
Kwarai da gaske.
La haula wala quwwata illa billah.
Ai ban san lokacin da ne na tattara.
Allah mun tuba.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin, amin.
Allah ka sassauta mana.
Amin saboda Amin, amin.
Allah ka yi mana ladafi. Allah ka yi mana saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ba dan halin mu ba.
Amin.
Allah yunwa ka ɗauke mana ita.
Amin saboda
Allah wannan tsadar kayan masarufi, wannan wahalhalu da ake ciki da tsadar rayuwa da rashin abubuwan da suka taɓarɓare na tsaro da abubuwa na rayuwa, Allah ka shirya mana.
Amin, amin.
Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba. Allah mun tuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati.
Amin, amin. Allah ka ije mana.
Allah ka kawo mana sauƙi, ka taimake mu Allah ba dan aikin mu ba, Allah ka ba mu mafita.
Allah ka ba mu mafita. Amin saboda Annabi.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa, ainihin jikina ne ma ya mutu gaba ki idan na ga ta kusa karewa, ka ce kuma 4,000.
Wallahi jaji, ai ina ji ban san lokacin, ai kin san ban san lokacin da na je na samu gwaza. Kin san dankali ko?
Makani kenan.
Eh, da makanin da shi dankalin namu na Hausan haka na je na kwasa. Na wuce. To ai lokacin da ya kamata a ce
Lalle ana cikin wannan rayuwa, Tijjani.
Wallahi Hajjaji.
Baba mai kaji ya bayanin kaji, ka ce bana ba kaji ma.
Ai kajin fa a sama su ma fa abin da kake siya 7,000 yanzu ya koma ya linka.
Eh?
To yi buhu ba.
Yanzu nawa ce kaza?
Kaza yanzu ai ba ita kuma ba ta da wannan.
Ba ta da farashi.
Ba ta da farashi.
Ya danganta da yadda ka kiwata ta da irin abubuwan
Kuma yanzu ga yanayin sanyi kawai su da kansa su ringa motsa, kana ba su ga cin abinci amma kuma ba yadda ake buƙata.
To ai mutum ma cin abinci yake lokacin sanyi baranta.
Baki san wani abu a Sama'u, yanzu yan tsakon nan guda ɗaya haura 700 da wani abu, abin 200, 200. To ai kawai dai sai dai fa Allah ka ba mu mafita.
Yi shiru kawai, Allah ne ke tafiyar da Allah ka ba mu mafita, ka taimake mu, ka agaza mana.
Amin, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka agaza mana. Allah ba dan halin mu ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba.
Amin,
Allah ka tsarkaka mana zuciyar mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka bi mu da tafarki nagari.
Amin, amin.
To masu sauraro, kamar yadda aka sani muna wannan rayuwa ake wannan rayuwa, kuma kamar yadda aka sanin dai a shirin da ya gabata, Man Tijani, mako guda mun lashe mun tanɗe kayanmu kan abin da ya shafi zamantakewa, wadda ita ce yanzu take fama.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Yanzu magana da kai jiya jiya ma akwai wata wadda ba ma ba abinci wajen kwana nawa, amma ba rashin abincin ba ma ne, matsalar irin bala'in da ake da masifan da ake a gidan ne ma yasa ta gurguro ta tawo.
Gaskiya ne.
Yunwa ba ta sa ta to ba, amma bala'in da masifa ta sa ta to. Abubuwan da suke faruwa iri daban-daban marasa daɗi a zamantakewar mu. Haka ne ya sa ma muka gayyaci ita babbar baƙuwar mu ta gabata a wancan makon, Hajiya Aisha Aminu Ahli, ita ce kuma shugabar ƙungiyar Hasken Al'umma, sannan ita ce marubuciyar littafin Mace-macen Aure, Allah ya kare mu, da kuma littafin wato Sirrin Kwanciyar Hankali, Mijinki a Jakarki ko Matarka a Aljihunka, kuma mai nazari da bincike da fashin baki a zamantakewar aure. To ba saura za ku yi mamaki, ta tafi na ƙara da ita.
Haka ne.
To ina zai yi malama, barka da sauka.
Hajiya da masu sauraro da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ai wato wani abu ne ya faru.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Wannan shirin da muka zo muka yi, malama, kin san ai na kira ki a waya na ce miki gaskiyar magana kamar mutane ne, kamar duka duniya zaki, kamar duka duniya ne suke da matsala wallahi, saboda irin yadda ake tuttuɗowa ake ta abubuwa na saɓani.
Shine.
Abun zai baka mamaki irin wayoyin da nake karɓa, banda ita wayoyin da ta rinka karɓa, da wanda nake karɓa, da wanda nake hankaɗa mata su.
Wanda ake turo mun nake tura miki.
Banda na gurinka.
To.
To abubuwan suna da yawa, sannan akwai shawarwari da na ƙara dawa da ita ta ƙara ba matan nan. Kuma kin yi maganar littafi, ni kowa tambaya ta yake littafi, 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 sannan sun jajje gurare ba su samu ba. Shi yasa na dawo da ke na ce to malama ki dawo ki faɗi me ya faru.
Ai malama Asma'u, kaina ya kusa fashewa saboda amsa waya, amsa waya safa, rana, dare, ba lokaci. WhatsApp kwa da aka ringa turo saƙonni.
Ya kika ce sai da ya rufe.
Wallahi sai da aka rufan WhatsApp.
Inna lillahi, kin san ai suna da adadi su.
Na je na buɗe, na je na yi, na yi, aka ce wani layi ba zai ba. Na sake buɗewa da wani layin, an dame ni in buɗe group, ana saka group ɗin yana kullewa. Ban san me ya faru ba.
Saboda yawan da aka yi masa. Yawa ne.
Don haka text message wallahi ban iya karantawa ba. Wanda na karanta Allah ya taimake ni na bashi amsa, wanda kuma haka na haƙura, kin ganta nan wai sai in ajiye in kalle ta. Na gaji, na gaji, na gaji, kawai sai in kashe ita kaɗai motsi take.
Ita ta yi nauyi.
To ai malama
Wato akwai matsaloli da yawa har sai da ni da kace anya da ba da namban nan tare da nai.
A to ai da abin taimako ne za a yi.
Banda waɗanda kuma suka dinga biyowa gida da office.
Ta Ta bayan fage. Banda kuma masu cewa dan Allah turo min lambar malama.
Dan Allah, dan annaba. Yawwa, to.
Ni da ma da yake.
Alhamdulillah, akasin da aka samu na littafi a nan ana ta tambaya ina za a samu littafi, kawai sai na faɗi guri kuma ban sanar a can ban kai littafi ba.
Kin gaya masa ba. Subhan.
Don haka kin ga in an zo nema, musamman waɗanda na gaya wa ɗorai gidan dakali, sai a riƙa tunanin wani littafi.
Can da
To amma yanzu cikin ikon Allah duk inda na faɗa ɗorai gidan dakali,
Dan akwai ta mata ta mun magana ma da ta bakin ce dore amma ina.
gidan dakali office ɗin wata board da yake a nan nake aiki, na ce to idan an je za a same ni.
Na gane.
Sannan akwai sharaɗa jikin gidan ma al-ihsan, shi ma na gaya musu na ce
Nan na mana alihsan.
akwai office ɗinmu na ƙungiya Foundation for Social Orientation shi ma. Sannan kuma akwai Gwammaja gidan Malam opposite Mumbayya House, akwai Afnan Chemist. Sannan akwai kasuwar Kurmi yan littattafai Darul Umma. Duk yanzu insha Allahu idan aka je za a samu daidai wasu ma suna ta kira ya ƙare.
Sirrin kwanciyar hankali.
To ga su in Allah ya daga nan za a fita aka kai musu.
Sirrin kwanciyar hankali, mijinki a jakarki.
Sirrin kwanciyar hankali, mijinki a jakarki, matarka a jiyonka. Wato malama Asma'u, na yi bayani sosai akan mata, na yi me ake cewa, na yi shaguban, na fito na faɗi baro-baro, na kuma alakanta yawancin matsalolin gidan aure da yawancin rashin sanin fahimtar mace ita wace ce, sannan ta fahimci waye namiji, sai zaman ya daidai.
Haka.
Saboda abinda masana da manazarta suka yi duba a zamantakewar aure cewa idan har mace ta san kanta, ta fahimci ita mace ce, to ragamar kusan a hannunta take. Duk namijin da ya auri mace, ba wai iya ragamar gida ya bata ba, har ragamar rayuwarsa.
Na'am.
Rayuwarsa gaskiya.
Din da mace za ta duba ta ga tasirinta a gurin namiji, ita fa za ta bashi abinci.
Komai ya ci ba, duk abin da ta ɗebo ta zuba
Na'am.
Duk yadda ya kai, duk bala'in da suke, ya yadda da ita, ya gamsu cewa saboda amana ta mace ba za ta iya cutar da shi ba.
mata haka zai ci. Allah.
Zai zo ya ci abincinta, zai
Ya kwanta
Wato rayuwarsa gaba ɗaya dai.
kwanta ya yi bacci a gidanta.
Na'am.
Duk bala'in da ake kuda baya kula ta. Don haka mace fa tana da tasiri a gurin mijinta. Kullum ina faɗa yawancin rashin amfani da matantakar mace. Allah ya mana wasu baiwoyi, ya mana darajoji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai taba ganin halitta mai rauni ba kuma mai tafiyar da hankali mai hankali kamar mace. Kullum ina faɗa mata abin da ba su fahimta ba, tashoshin mazajen su ne ba sa kama.
Ba channel.
Maza mabambanta ɗabi'a ne da hali kamar yadda mata muke mabambanta. Sannan kuma shi namiji kullum mayaƙi ne. Wannan ƙawama da Allah ya bashi ta cewa a rijalu qawwamuna 'ala nisa, to wannan ƙawama tana nan a jinin namiji, duk kankantar namiji yana jin wannan tsayayyar.
Yana jin gaskiya ne.
Sannan kuma kullum shi a tsaye yake, sannan zuciyarsa rawa take. Don haka yau idan kika yi waccan kika toshe wannan barnar, kika toshe kai waccan matsalar, to gobe wacce ce za ta bullo. Sai kin zama wayayya a zamaninki, sai kin zama kina da manufa akan mijinki. Da yawa na faɗa na ce matsalolin da suke faruwa yanzu ba auren soyayya ake ba, ko kuma in ce soyayya ce take kashe auren. To na yi bayani barkatai akan mata wanda na ba su shawarwari kuma suna kan kira. Na gaya musu cewa in dai shawarwari kike nema wanda zaki gyara zamantakewar aurenki akwai a cikin littafin nan. Haka kai ma namijin. To amma zan sake kira ga maza.
Na'am.
Lokaci yayi maza da za mu tausaya, mu duba wannan rayuwar da ake ciki.
Na'am.
Sunan wannan shiri namu
Wannan rayuwa.
Ya shi dole ka taɓo ta wannan rayuwa.
Kai kuma kai namiji, kai Allah ya bawa kiwo, duk da ya ce ya bawa macen kiwo, ita ma za a tambaye ta a cikin gidanta, amma fa kai a saman ta kake.
Gaskiya ne.
Sai mace ta samu tausayawarka, sai ta samu support daga gurinka, sai ta samu taimakonka, sai ta samu walwalarka, sannan za ta iya sakewa ta maka abubuwan da za su burge kama har ta fahimci waye kai.
Na'am.
Da yawa ana cikin kalubalen rayuwa. Na sani maza da yawa depression ya kama su saboda yanayin matsaloli. Saboda jiya mun yi magana da wata baiwar Allah, duk da ta bani labari abin da na kalla, sai na kalli mijinta ya samu matsalar ciwon damuwa.
Depression.
Wataƙila da ta zama likitarsa da an samu matsala. Mutum
Ko da bai ji ya ga likita ba, ita za ta iya.
ai da yawa yanzu mata mu ne za mu zama likitocin mazanmu. Yanzu kake maganar shinkafa kwanan ta 4,000, To
Inna lillahi, kuma ka je siyan ta. An ce dubu wataƙila ka tafi da 'yar 2,000 ka.
duk da dai yanzu wasu daga cikin maza sun bar wa mata ragama a labarin da nake ji, dan ni wasu abubuwan sai da na fara wannan activities na mata sannan nake fahimta.
Sai da kyau.
Sai in ga lalacewa ta kai lalacewa da namiji zai zauna a cikin gida, wai mace ce za ta nemo ta bashi.
Duk wadata.
Amma bata samu ba ma kuma ya zo ya
To ka ga ta nan kuma ki bashi ma
Zama matsala.
Eh.
To yanzu da ke kallon wannan abu, to idan har za a sami irin haka ko to zai wahala namiji ka sami yadda kake so a gurin matarka.
wani ma ka bashi ma masifa. Gaskiya tunda baka sauke nauyi ba.
Baka sauke nauyin ba, baka sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora maka.
Ba kowace ba ta sai daga cewa to me tunda ita ta yi kanta bar ta haƙura kawai.
To kuma hanyoyin da za ta je ta neman ma baka sani ba.
Gaskiya ne.
Baka
Gare da
Tunda ita Allah bai ɗora mata ba, kai Allah ya ɗora wa haƙƙin ciyarwa da nemowa ka bata.
san ta ina ba wallahi.
Gaskiya.
Don haka zai yassare maka hanyar da za ka yi.
Shi yasa ko lokacin da ma za a baka auren sai an gaya ma a ce da ci da sha
In ma
Da sha.
da suturar
ba za ka iya ba ka haƙura.
To.
Ɗazu muna magana da safe sai wani yake magana cewa da muka zo za mu gabatar da shiri a cikin muna magana sai wani yake cewa shi abin da ya sa bai yi aure ba ana ta cewa ya aure. Yace shi wallahi yana da wani abu guda ɗaya, shi kansa ma bai gama yadda ya iya gamsar da kansa wajen kyautata a kansa wajen ciyar da kansa da shi kansa.
da shi kansa.
Yace to ta zan je ɗauko ƴan mutane?
To kin ga adali ne.
Yace wannan abun shi ya ana nan ya aure. Yace wallahi ban gama yi wa kaina bishasha ba, ita ma ba zan iya mata ba.
Ka gani?
Kin ga shi adali ne.
Kuma kaga ai magana ya faɗa ba zai iya ba.
Sai magana ba zai iya ba.
Ba zai iya ba. To da yawa kuma ba za su iya ɗin ba, ba su
Malamai
Sosai kan akwai da dama
kwata kwata ba su hau
sun yi
zan.
ba.
bayanin
Ba su iya ba.
dangane da ƙarin aure. Na ji wani malami Allah ya saka masa da alheri yayi bayani kuma a cikin littafin da mun rubuta shi kansa an ce akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku taron samari ku yi aure ko ga wanda yake da hali, wanda ba shi da shi ce yayi azumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai dama mai mace ɗaya ma an ce sai ka samu dama. Menene daman nan ko halin? Sai kana da ikon zaka iya ciyar da mata, zaka iya tufatar da ita, ka kula da lafiyarta, zaka iya bata wurin zama muhalli, zaka kula da ita wajen walwalarta da tarbiyyarta, duk suna ciki.
Gaskiya. Haka ne. Sannan tarbiyya fa.
Ai abin da mutane suka fi ɗauka a zamantakewar aure, idan ka bata ci da sha ka gama da ita, shine makura da wajen zama, wanda yana daga cikin babban haƙƙi a kanka ka kula da tarbiyyarta, wanda ba a kula da shi.
Kawai ka sallame.
Waɗanda kuma suke kula da irin wannan sun mata bai ban fahimta. Dan yanzu wata ta faɗa wai in mijin zai fita ma sai ya saka mata kwaɗo.
Ya kulle ta.
Ita ba dabba ba.
To
Ko dabba yanzu ana ɗan irin ɗan sake ta.
kuma maza ba su gane ba, ita mace kullum kamar ruwa ce. Duk lokacin da ruwa yake tahowa kai masa shingi ka kankare shi kai waye, idan ba kai masa yar hanyar da zai fita ba, to idan ya
Wallahi sai ya maka ɓanna.
Sai ya nemo kansa
tashi buɗe hanya zai nemo, idan shi da kansa zai nemo kansa hanya, barna zai yi, zai balle ta inda
Kowace hanya ma fita.
ba a tunani.
dole in kana son ruwa zaka tare, to sai dai ka nemi ko ka nemi roba ko kwano, shine zaka ajiye shi ya zauna. Amma ka ce wai hanya ce ka datse.
Kuma shi ma ɗin ko da ka ajiye ɗin misali sai ka kula da wanda zai kai ya.
Yanzu jiya akwai wata baiwa Allah malama da na je gaisuwa gidansu.
Yawwa. To.
Take bani wani labari wanda abin ya kunce min kai, nace yanzu mata har abin yawanci da cikin mata har ya kai wannan abin. Wani namiji ne a cikin kasuwannin nan yake dan siddabarin sa na ba da magunguna.
Na'am.
To suke zuwa, tace abin da ito siddabarin sa mana.
Na ta dabar.
Ɗan ƙulumbotansa ne.
Tace abin da zai baki mamaki a cikin kasuwa kuma yake fitacce ne an san shi, amma muna nan mu ma za mu zagaya mu gano wa idan mu sauran an gaya mana sai mun gani.
Subhanallah.
Tun da dama kin ga
Ta ce abin da zai baki mamaki sai ki samu mata sun fi guda 50 a gurin shi suna ka karɓar abubuwa.
Eh. Eh. Eh.
Sai to abin takaici abin da zai baki mamaki a nan za ki ga an zauna wai ta je ta zauna ta samu mijin wata tana gaya masa matsalolin mijinta.
Eh.
Shi zai ba ta shawara take ga ya zama shi ma irin kamar na mata kawai dai gashi nan dai
kamar
Eh, kuma tana gaya masa abubuwan da suke na sirrin aure.
ga abubuwa ka gane kuma gurin ana haɗuwa da waɗanda suke da aure da waɗanda ba su da aure da waɗanda wasu kama tashar su suka zo da wasu abubuwa da ke ni abubuwan dai abun ba daɗi sai mun tafi in mun fita ki dan kwankwashe ni gaya miki rago wanda zan iya gaya miki wanda ba zai faɗa nan ba.
Ya ilahi al'alam.
To kin gane abin, kin gane har ya kai ga irin wannan, kin gane matsalolin su sun yi yawan da sun fita daga nan sun tafi wajen matan mazajen
Inna lillahi wa inna ilaihi.
mazajen waɗansu kuma su za su ba su shawarar.
wasu a kasuwanni sai kiga sannan su za su ba shawara sannan
Kuma shi ma astagfirullah da ke astagfirullah kadda yan wannan
Eh,
Allah dai ya kyauta.
wataƙila wani zindiƙin jahili ne akan abin da ma ake bayanin ya jahilci matsalar, wataƙila maganin ma ba shi da ilimi a kansa.
gaskiya. Ƙarshen ta ba shi. Eh,
Wallahi tallahi sun ba da amanna a nan kawai wannan ake hada-hada kawai ake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abin da mata ba su sani ba, duk lokacin da abin da Ubangiji zai miki kika tafi gurin wani, to zai ƙyale ki da wannan nan, sai Allah ya janye taimakonsa.
eh,
Akwai abubuwan da ba a neman taimakon kowa sai Allah.
To ga mai taimako nan ba sai baki ba. To ai wani abu ne ma ba ko ai dukkanin abin duniya zaka nemi taimakon Allah sai Allah ya taimaka maka sai ya haɗa ka da wani, ai sila ce
eh, gaskiya ne.
Eh, sila ce.
Eh, sosai ka.
sai Allah ya taimake ka ya haɗa ka da wani.
Eh, Amma babbar matsalar gaskiyar magana da matan da mazan kan ya dode mun jahilci, kuma kullum ina faɗa, kuma zan yi amfani da wannan dama, na san Dala duniya ce.
A gaskiya ne.
Hukumomin da suke da dama ya kamata su kirkiri wani abu, ko dai su inganta ayyukan Hizba a ɓangaren zamantakewar aure, ko kuma ni ina kallon aure ya wuce a raba shi da wata hukuma, a yi mata hukuma ta kanta.
Mai zaman kanta, gaskiya.
Wannan hukumar abin da ya shafi lura da iyali ne.
Saboda ta Suna da korafe korafe matan nan, mazan nan suna da shi ma gasa musu aya a hannu suke.
Kuma abin da zai
Kowane ɓangaren
Kuma kullum ni abin da nake kalla wallahi jahiltar matsalar jahiltar zamantakewar auren ne.
Rigingimun
Wato malama
shi bai sani ba.
Ita ma ba
Kawai abin da ya ɗauki aure kamar ra'aitan nasa na ga waɗannan mutanen suna yi, ko kuma kawai al'ada ce ta tamu, kawai zan yi shi, bai ɗauke shi a ibada ba, bai ɗauke shi wani abu da zai yi ilimi ba.
Wannan yayi.
Ita ma kuma haka. Da haka kawai auren ana yin sa ne bisa jahilci.
Kuma kin ga ai gara ma kin gane Akwai wani abu da yake faruwa malama, har gara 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 matan ma, saboda kin ga akwai irin training center da irin ake koyar da zamantakewa aure, ko irin naku da sauran wasu wanda su ake yin su, ga sanan ana nununa matan yadda za su yi.
Mata.
Kuma sannan idan Allah ya sa iyalinka mutane ta gari ce, mahaifiyar matarka zaka ga ita ma tana ɗaukar wannan ɗabi'a da tarbiyya ta gidansu, duka samu wani.
Sosai kam.
Amma namijin akwai ƙarancin rashin sanin aure a kan maza, musamman matasa da suke tasowa, ba su san shi ba, kuma ba sa neman ilimin
Kuma duk da dai
Sani kuma ba ma sa so su sani. Malama, akwai wani abu da ya faru duk lokacin da aka yi wa muka zan yaye student ina, na kan gayyaci haka wani malami, sai kuma in gaya masa in ce ku gayyato mazajen da za ku aura. Amma idan guda 10 ne, da kyar ake samun huɗu sun samu sun zo.
Ba su da
Sai ga shi yaushe ba shi da lokaci, idan ya zo watakila za a dan gaya masa wasu hanyoyi da ya kamata da zai zauna lafiya tare da matar, a dan ba shi shawarwari. Ita dama an taimake ta an bata.
Ko malama, in ban katse ki ba, shi a tunaninsa wanda za ki ga sun ki zuwa gurin ma, wani a tunaninsa duk abin da za a faɗa Ya sani.
ya sani. Ina.
Kuma ni har wani abu nake magana na ce dan Allah dan Annabi a unguwanninmu mu yi wasu kwamitoci waɗanda ko da a masallaci ne, sallolin nan da ake guda biyar, a samu lokaci ko minti 5 ne a dinka gaya wa matasa, tunda Allah ya sa wani lokacin suna shiga su bi jam'i su yi sallah, a samu wasu mintuna guda 5 a rinka gaya musu yadda aure yake, ana gaya musu in suka yi kaza kaza, in tunda ba su je makaranta ba, wasu ba sa zuwa ma islamiyya, suna kaiwa ɗan izifi ko wani abu, ko an mata islamiyya ga cewa mazan su ne a baya, matan ne akan gaba.
A gashi nan sauka ma za a yi sai mata
To ka gane irin a samu a dinka yi, ko da za su tashi daga fatiya irin da an yi su tashi.
Yanzu ko a cikin masu neman littafin nan malama Mata ne.
To amma inda abun ko za ka ji.
Na yi bayani akan maza da mata, kowa ya zai iya da zai mallaki matarsa.
To maza dai ƙalubale kuma ku dai ku samu littafin.
Menene aikinka a gidan aure? Wace hanya za ka bi ka samu maslaha matarka ku zauna lafiya, ta fahimce ka, ka fahimce ta? Amma kafin ki ga namiji guda ɗaya ya ce yana so.
Ni ina roƙo ma dan Allah dan annabin an samu wani bajamin ya ɗauki nauyin wannan littafin, mu ga yadda za mu zazzagaya mu raba mutane, duk da gaskiya yana da tsaurin da misali ban san ya zan kwatanta abin ba, amma mahimmancinsa ko da wannan littafin Allah Malam Tijjani, ko 100,000 ka siya wallahi baka faɗi ba.
Mata 10 ne.
Saboda
Saboda abin da yake ciki ya fi ƙarfin kuɗin da ka siya. Kin ka gane ke nufi? In har mun samu mutanen da suka akwai mutane da yawa masu kirki waɗanda kuma Allah ya saka musu da alkhairi suke taimakawa, mu samu waɗanda za su samu littattafan nan a rabawa matasa maza da mata, zai amfana al'umma da yawa, ko wasu hukumomi ko ƙungiyoyi, duk waɗanda suke da, in Allah ya yarda a samu yadda za a yi. Saboda abubuwan ne wallahi Tijjani abin ba zai baka mamaki ba sai ka ga sakonnin mata da maza akan rikicin aure. Rikicin aure ya rikice, ya birkice.
Ya rikice.
A yanzu a magana da muke a Samawu yanzu, ai kina fita ma yanzu na tabbatar da ma akwai mutane ma da suna nan suna jiran ki, kuma shi ma akan shirin ne da suka ji kuma.
Abin yayi yawa wallahi. Shi sa nake gaya musu abubuwan da nake faɗi a nan dai shine dai zan gaya musu.
Na yi kewaye a iya binciken da ne, na tattauna da kusan mata 500 akan matsaloli da suka shafi ibadar aure wadda take ta sirra a gidan aure.
Ba kyau. Yayi yawa.
Wato ita kanta bangaranta wani matsala ce mai zaman kanta, wadda gaba ɗaya tushen matsalar wallahi jahiltar meye ibadar auren ne. Na tattauna da malamai da yawa waɗanda alhamdulillah sun bani gudunmuwa, na faɗi tunanina, kuma su ma sun duba littafin sun yi. Idan ka duba malam, na san zaka ga malaman da muka yi magana da su a cikin littafin, su ma sun babbani nasu gudunmawar.
Kuma sannan na tattauna da likitoci da masana na haka duk kusan ni ina kallon matsalolin. Akwai waɗanda zaka ga an ɗan yi gwaji a kansu na gwada kaza ki gwada kaza. Da haka ni kullum ina kallon tushen matsalar aure rashin fahimtar juna ne da rashin sanin ilimin zamantakewar auren, sai kuma kaɗan daga cikin waɗanda zalunci yake taka rawar gani. Amma duk lokacin da aka sami mace ta fahimci matsalolin gidan aure, ta nemi yadda za ta yi ta gyara, to insha Allah Allah zai taimake ta, za ta saita Mata ku yi haƙuri, ba goya wa maza baya nake ba.
Za samu fita.
Kullum ina so mu kalla cewa wai menene manufar yin auren mu, menene hadaf ɗin da ya sa me muke nema?
Gaskiya. Malama ta ce manufar
Yawwa, to kuma wannan shi kuma me manufar yin auren?
Me manufar auren? Kuma malama
Aure ibada Wanda
Ibada ne.
akwai wani abu guda ɗaya.
ake neman aljanna a gurinta.
Gaskiya ne.
Eh.
Eh, wannan akwai wani abu guda ɗaya wanda kin yi maganar sa, kuma ko a bayan fage ma mun yi magana, kuma za mu ƙara ana.
Eh. Eh.
Duk abin da aka ce an mai sharaɗi.
Eh.
Kamar sharaɗi, akwai sharaɗe sharaɗe da ake sakawa akan harkar aure wanda kuma ka san ba zai yi ba, ba ɗorewa ba ne ba.
Yawwa. Kwarai. Ba zai yiwu ba. Eh.
Kuma duk su karɓa
In dai za a sa.
Eh.
ma'auratan duk su karɓa, kuma ana farawa abin ya
Malam ne malam yayi bayanin cewa mata kamar ba sa jin magana. Ina ji hirar da muka tattauna a bayan fage ko idan namiji zai kafa doka ko ya saka sharaɗi, sai ta ƙiji, sai ta sai matsala ta faru.
Sai ta gwada.
Sai ta gwada.
Shine sai na ce mana abin da ba mu fahimta ba tsakanin ma'aurata, akwai wani abu a tsakani.
Na'am.
Shi aure kullun shi dan so yake ya ga yaya zai girgiza shi ya rawa.
Tunda shi dama duk a rayuwarsa shi shedan ba abin da yake so ya ga ya ba da matsala
To iyaye na maza, ku gane cewa duk lokacin da ka saka sharaɗi, to wallahi sai an karya shi. Duk auren da aka gina sa akan sharaɗi, to sharaɗin ne yake kashe auren. Idan kuma bai kashe auren ba, sharaɗin ne yake zamewa auren wani ƙalubale ko wani abu da yake musu yake gicciyewa, ya gicciye zaman lafiya.
Duk da dai ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne a yi sharaɗin, amma dai shi ɗin ne yake shiga cikin sharaɗin sai ya haifar da matsala.
Kuma ai wani sharaɗin ne ba mai kyau ba ne.
Ai mafi akasari sharaɗin da ake ga
Wani sharaɗin ka san ni na san ba zan yarda da shi ba.
Yawwa, saboda so nake in wuce gurin, ai so nake ya aure ni ko so nake na aure ta, ai in na aure ta shikenan zan canja, sai a yarda da sharaɗin.
Kai ka san ba za ka yarda da shi ba. Wannan soyayya a wuce. aure shi. Sai a yarda, kuma ba mai yiwuwa
Ko misali ya ce ba na son daga nan zuwa nan ki tsallaka nan.
Yawwa.
Yanzu kaga
Ko kuma ba na son
Sai ta ce bari mu ga in dai yana suna dan na tsallaka wannan.
akwai mutanen da
Ya ce in kin tafi, malam ya ba mu labari, babban malami ne, ya ce mata idan kika fita a bakin aurenki, sai ta ce "Yanzu kai zaka iya saki na?" Yana fita kuma da ya da sai ta ce masa na fita, kuma bata fitan ba. Ya ce shikenan na sake ki.
La ilaha illallah.
Kin yi saboda in ki faɗi irin na mace, ba fata fitan ba, wai ta gwada masa cewa wai ta ga ita ta isa. Da haka ba a yi wa
Yanzu malama akwai wanda ya akwai wanda aka zo za a yi aure, irin yan dangin nan ne na nesa. Mahaifiyarta can wannan ce Taraba da nisa, to kuma suna dan zuwa lokaci zuwa lokaci, saboda ita mahaifiyarta ba ta da kowa. Da aka suka zo nan dai aka yi aure, duk dangin mahaifiya a can garin suke. To da ya zo neman aure sai mahaifiyar ta gaya mata, suke magana cewa gaskiya in sun tashi tafiye tafiyen su nan ko na biki ko waye sukan tafi, tunda yan uwanta suna can. Ka irin kai ya zo ya zama da matsala. Sai muke ta mamaki, ta ce a'a, akwai abin da yasa na ce a kira min shi in mai bayani, saboda mu muna tafiye tafiye kuma mun tashi da nake ce nake ga mata cewa to ai tafiyan nan bata shafe ta ba. Dalili ko shi da tunda kin ga ke dangin ki ne, kuma ba wai ke ce alhaku da ki je ki rinka ganin dangin ki, ba wai ita ba, tunda kin mata aure bai kamata a ce kin kira mijin kin masa sharaɗin cewa sai an yi tafiye tafiyen nan ba. Aka babba ta shawara, ta ce a'a, bari bari Asma'u, abin da yasa na kira shi muka yi magana, ni na san yan uwana suna da bakar zuciya, idan aka tashi abu idan baka taho da ƴaƴanka ko wani abu sai a ce kana fitar da su daga zumunci ko wani abu.
To kin ga wannan baya cikin
To kin ga ai ba abu ne da dole sai an yi, amma su gani suka yi cewa su fa sai an yi wannan sharaɗin.
Da za a-
Kin gane? To kin ga shi kuma ya ce gaskiya ba zai iya ba.
To,
Ba zai iya ba, shi da ma kuɗin da zai dinka biya mata kullum wannan gari mai nisa, a cikin an tashi tafiya da ƴan uwanta da abokan arziki an tafi.
Kuma na ga anan Gaskiya na ga a nan kamar da kike bayanin shi wannan littafin naki ma da kike malama, na ga malamai da yawa kuma sun yi ƙoƙari sun ba da gudunmuwarsu. Akwai kamar Malam Lawan Adamu Giginyu, shi ma na ga bayaninsa mutuka, kuma duk wanda zai fanshi littafin ne ya samu littafin nan ƙwarai ya kamata, kamar da Asma'u ta magana, gaskiya ko nawa ka riga ka mallaki littafin nan, gaskiya zaka ji daɗin sa, sannan kuma zai gyara maka mu'amalar zamantakewa ka da aure. Akwai Malam Aminu Shishi, shi ma na ga gudunmawarsa, Allah ya saka masa da alheri, da su Malam Aminu Bala Garan Gamawa, da Shek Malam Shehu Mansur Dala da kuma Sheikh Malam Abubakar Shu'aib da kuma Sheikh Malam Ibrahim Khalil, shi ma ya yi bayani, sannan kuma Malam Abdulwahab shi ma na gadon kai ko shi ma Allah ya saka Na sharaɗa kai, Allah ya saka musu da alheri.
Mansur Na sharaɗa. Akwai kuma Malam Bashir Ibrahim Daurawa.
Eh, Daurawa, ƙwarai da gaske. Dukkan wannan duk wayansu malamai ne waɗanda kusan wanda yake jin program abin da ya shafi Aure, kusan kowa ya ba da gudunmawarsa a ciki.
Aure.
To kaga ba ƙaramin amfani ba ne.
Gaskiya.
Akwai magana da yanzu Malama Asma'u ta faɗa ta maganar sharaɗi.
Na'am.
Sai ba laifi ba ne dan kana neman yarinya, dan a cikin bayanin mamin yi bayanin cewa banda boyo-boyo ko kitmanin aibu ko zurfin ciki, kowa ya faɗa abin da, amma a gindaya wani sharaɗi a ce sai an yi shi, musamman bayan an yi aure, ka ce kar ki ƙara kaza, in ce ƙara kaza a bakin aurenki, irin wannan sharaɗin yana haifar da mummunar matsala Yawwa.
Haifar da matsala na zamantakewa auren.
Eh.
Ko da kuma auren za a jima da shekaru, za ki ga wannan sharaɗin
Sharaɗin yana ba da barazana.
Na'am.
Akwai abubuwa guda biyu ina faɗa wa kullum, akwai iyaye da mazaje. Da iyaye da mazaje, duk abin da ba ka so ɗanka yi, ka auna ka gani malam, idan ka ce wane bari ka ƙara kaza, wani lokacin sai ki ga kamar kan ce ɗan nan ya ringa yi.
A lokacin da aka ce masa kare.
Yawwa. Eh, da haka malaman tarbiyya sai suka ce idan ka nusar da ɗanka ka hana shi, to bi ta wata hikimomin ka hana shi wannan abin ka janye, amma kar ya zama na kullum bakin ka yana farta kakka ƙara kaza, kai me yasa kake kaza, kullum kai ka fiye kaza, ka mai da abin yana zama faɗa.
Na'am.
Taimaka shi da gaya wa ubangijinsa Allah ya hana shi wannan abin. To haka namiji haka mace. Akwai abubuwan da duk lokacin da ka magantu, to kamar shi ɗan sai ya shiga cikin
Na'am.
Kamar tunzurawa.
al'amarin. Mutum ba so yake ya dinga yin abin ba. Ka fahimce ni?
Shi ma abin yana damunsa shi wanda yake.
Amma saboda shi ɗan sai ya ta ingiza shi ya yi ta yi. Da haka abin da ya shafi zamantakewar aure, mata da maza muna buƙatar kowa ya dinga yi wa ɗan uwansa addu'a.
Na'am.
Akwai addu'a da ake yi: Allah ka sa matata ta zama yadda nake so, Allah ka sa ni ma in zama yadda take so, Allah ka sa mu zama yadda kake so a tafarkin da kake so.
Na'am.
Idan kai shi kenan.
Kuma malama, akwai abin da shi kansa namiji ya kamata ya ringa yi na ɓangaren matarsa, wanda ko da wannan abin da ya masa ciwo, bai kamata a lokacin da in ya ga wannan abin da ta yi masa ba ya ringa yin bayyana wannan abin a wannan lokacin. Kin san mu maza muna da wani abu, yayin da aka yi mana wani abu a lokacin, to a lokacin mu kuma muke ɗaukan dokar cewar misali lallai sai mun yi magana za mu yi maganin wannan abin da aka yi mana.
Shi yasa aka ba da shawara aka ce a ware lokaci na tattauna matsaloli da hanyoyin warware
Tattauna
To a yanzu malama ba zaman ake ba.
Kada ya zama kowane abu sha yanzu magani yanzu. Sai dai kuma ina faɗa in ce namiji
Asa yadda a tattauna.
Na'am.
bai da inda yake baje hajarsa ya gwada mazantakarsa, ya gwada kwanjinsa sai fa a gidan matarsa.
Gaskiya ne. To ai nan ne yake
Sau da yawa namiji fushin da zai zo ya sauke a gida ba fa matar ce ta jawo ba, ita kuma mace rashin fahimtar cewa shi fa nan ne yake nuna namiji, sai ta samu matsala.
Ba za ta iya riƙon sa ba.
Ni ban masa komai ba, ni na rasa abin da na yi masa, amma shi kenan sai ya zo ya yi ta kumbura kumbura, ya ta fishi. Rashin sanin ya za ta masa shi isa sai kaga an samu matsaloli. Amma idan da kin san cewa shi fa namiji dama a gidanki zai zo a gurinki, shi ke ce me ake cewa ke ce baiwarsa a tunaninsa.
To ai wannan sanin ya kamata a ce kin yi kanki auren da
Yawwa.
Ba sai kin nuna cewar ko da wani abu ne ma
Yawwa, idan ya zo ba ke kika yi baɗin ya zo yana ta yi, to ki fahimci cewa ba fa laifinki ba ne, so yake fa a gwada masa shi namiji ne a gida.
Sai ki rarrashe shi.
Ai ran sai
Shi ne ake cewa ka kalmar kyakkyawar kalma ita take mai da zaki kamar ɗan ƙaramin rago ake cewa ko?
To malama, kafin mai nisa, kin san wancan shiri da ya gabata ba mu ba da dama an kikira sosai ba, kuma yau na yi alkawari wa wasu cewa za mu buɗe layin waya domin a kiran akwai wasu tambayoyi da ƙarin haske da za a yi akan abin da muke tattaunawa dai akan zamantakewa, sai mutane su kira. Akwai lambar waya 08090420885 shine layin maza. Mata su kira mu akan 08066200885. Baran ƙara faɗi layin mata: 08066.
200 885, sai layin maza 08090420885. Malama, mun gama ki sake ba da lamba ki dai ki yi haƙuri. Dan ni ana ta damuna ne.
Anya, malama Asma'u.
To ni damuna ake ba da namba ki, ni kuma wallahi ban tsaye da zan ba ni da lokutan ma da zan iya tuntuɓa.
Akwai Murtala Hula da yake nan bakin diga.
Eh.
Shi ma na san yana tare da mu, shi ma ya ce to waya zai ya zazzaga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, mun zala da lauta.
To muna jin ka, Munzali.
Ni tafiya ta kan wannan littafi da kika rubuta.
Na.
Yau, kamar na yi magana sai na karɓi lamba kuma ni ma.
Na? To ya ce ya magana ko ya karɓi namba ko ya ne?
Ya karɓi namba, kamar ina ji zai bayani ne a game da littafin. To kuma sai layin nasa ya samu matsala.
Ya sa
In Allah ya sa ya sake damun layi, to ya iya shigowa.
Na'am.
Za mu ɗaga daga nan ko kuma?
Saboda ai ka san malama akwai wani wanda kika ce in tuna miki ya ce na gaishe mu.
Na'am.
Yawwa, yau yanzu nan ma ina kan hanya, wata baiwar Allah daga Ja'in ta faɗi sunanta amma na manta, ta ce dan Allah tana ta ce tana in ce tana gaishe da Mama Asma'u, tana ƙaunar ki saboda Allah.
To mu ma muna son saboda Allah ina wanda mana
Shi ma kuma ya ce masoyinki ne, yana jin shirinki tun lokacin da kina yi a zamani ko. Sannan akwai Hajiya Nasiba, ita ma daga Gaida, ta ce ita ma a yi miki fatan alkhairi, kuma ma'abociyar biyan shirye-shiryen ki ce a ko'ina.
To masha Allah.
Akwai Saifullah Sharo kan ma da ya ce ya ji daɗin shirin nan, kin san shi bai shiga daga ciki ba, kin ga ya ɗan samu abubuwa. Saifullah sai ba ka nemi littafi tukunna.
Gaskiya ne. Masha Allah, to mu ɗaga daga nan layi.
Eh, ba ɗaga nan ɗin.
To masha Allah, assalamu alaikum.
Abu alaikum salam.
Da wa muke tare?
Yau Aisha ce daga Ɗorayi, maman Khadija.
To maman Khadija, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa, akwai tambayar da za a yi malama ne game da abubuwan da aka tattauna ko ƙarin bayani?
Yawwa. Yawwa, to malama tambaya ta ni don Allah ko za ta iya faɗa mana nawa ne littafin mu tanadi kuɗin kafin mu.
To in kika je can wurin masu littafin, insha Allah za ki ji ba ai ba zai wuce
A'a, tana da gaskiya.
Tana da gaskiya.
To za a iya gaya mata?
Eh, a gaya mata.
Gaskiya tana da gaskiya.
2000 ne.
Dubu to 2000
Ba wai littafi ne na wannan ba. Tana da gaskiya, kar ta je kuma kin ga garin neman ta to.
Amin amin, to ai
Allah ya biya ku da gidan aljanna, ina farin ciki ban taɓa samun ku ba sai yau.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri maman Khadija. To tana jinki, tana godiya.
Hello, assalamu alaikum. Wa
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Yawwa, mun da lami su tudun doka ya haki sai na da ita ta.
To muna jin ka, Tudun Doka.
Allah, to ni ma abin da nake so dan Allah malama da taimaka a fara da littafin nan ya fita dan birni, saboda mu da muke karkara, kamar yanzu ni ma abocin sauraron dare ne, kuma wannan shirin tun da aka fara yin shi nake bibiyar sa. To wallahi mu kanmu da muke dan saurara kuma muna kiran waya muna ba da gudunmawa haka. To mutane da dama za su riƙa tare ka suna tambaye ka waya ina za a samu wannan littafi, kamar a garuruwan da suke kamar ƙananan hukumomin na nan wajen birni haka.
Malama sun shiga ƙananan hukumomi ya
Saboda kaga wani yana son littafin Karkara ya tafi cikin gari neman littafin.
To shi ba sai zama dila ba.
To kin ga shi ma kamar wani aiki ne sosai a wurin sa.
Gaskiya ne, to ina gani.
A dama ta samu tun da muna da shaguna na sai da littattafai a nan kasuwanninmu na wajen cikin birnin Kano, to dan Allah a taimaka a rarraba littafin ya yaɗu sosai saboda muhimmancinsa ga al'umma. Allah ya taimaka, mun zala mu tudun doka da faki malama, kowa gida lafiya.
To muna godiya, ni shi sa nace malama ki ba da namba ki a ƙarshe, waɗanda suke ganin kamar za su iya shigowa su karɓa, ko masu littattafan da suke can wasu lunguna da saƙo da ba a san da su ba, kin gan suka tuntuɓe ki sai ki sanya za a yi duka dai so muke ma al'umma ya zamana cewa an Kowa ya mallaka, saboda kowa ya mu gwada mu jaraba.
Kowa ya mallaka ba.
Ko mu jaraba mu gani abin da Allah zai yi. In dai har mun yi amfani da abin kuma wataƙila Allah da kuma kyakkyawan manufa sai Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kawo wanda zai ce ma a raba wa kowa.
Insha Allah Insha Allah.
A ce a buga shi duka, kowa duk inda littattafai suke a buga, Allah ya kawo mana su, makarantu da waye dan su kansu yan makaranta, yan mata suka samu wannan, kaga wanda za su yi aure yau wato kaga alhamdulillah zai zama har wasu
shirin ƙari kuma.
Ai, akwai magana su ma masu shirin ƙara.
Assalamu alaikum.
Ƙara yake da suna cikin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Da Sadiya Autar Mama.
To autan mama, gaki a cikin shirin wannan rayuwa. Kina da shawara ne ko kuma ɗan ƙarin haske a game da maganar da malama ta yi?
Eh, da farko dai ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Sannan ina da tambaya ne, ina za a samu littafin?
A to ai malama ta yi bayani, sai dai kafin ka zo shiryawa malama za ta sake
Ta ƙara faɗi
Insha Allah za mu sake
insha Allah.
To shi kenan, mun gode.
To muna godiya.
Tijjani, ga wani sako da nake son karanta, sako ne daga Mar'atu Saliha, matar, to daga matar sai aka fara kira na matar Ismail Unique. Ta ce wallahi maza da mata mun jahilci menene aure da kuma dalilin yin sa. Abu na ɗaya kenan. Ta ce abu na biyu, iyaye suna ba da gudunmawa. Abu na uku, maza suna zaluntar mata, wasu mazan dai ko mata, ta hanyar kasa sauke nauye-nauyensu. Su kuma matan sai su kalli wannan rashin sauke nauyin sai su ki sauke nauyin mazajen gaba ɗaya. Na huɗu, babban abu kuma, ba ma jin tsoron Allah a zamantakewa.
Na'am.
Kewar mu ta ce abubuwan dai da yawa. To muna godiya Malama Hadiza, matar Unique.
Kamar yadda na faɗa, dalilai ko kuma in ce mace-macen aure.
Na'am.
Ko in ce da aka yi tambaya cewa wai laifin waye, kamar yadda na ce mace-macen aure a ƙasar Hausa waki da laifi. To mun yi sharhi sosai akan abin da ya shafi aikin kowa da irin gudunmuwar da kowa zai bayar, amma gaskiya wannan matsala ta rashin sanin menene aure da manufar yinsa da dalilin yinsa yana taka rawa. Don haka sai kuma iyaye.
Na'am.
Wajibi ne iyaye mu yi tsayin daka wajen sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora mana na iyalanmu, saboda da yawa ana karya ƙashin bayan aure tun a gurin neman auren, tun daga kan yadda za a nemi auren da soyayyar da ta saba wa shari'a da abubuwan da ake yi na baɗala, sai bayan an yi auren sai kuma sai raddin ya dawo, sai ki ga an kasa samun kwanciyar hankali tsakanin miji da matar. Dama kuma an gina shi a bisa ƙarya da abin da ba zan iya ba. Shi namiji ya ɗauki nauye-nauyen da ba zai iya ba. Jiya akwai wani wanda ya kira ni, bawan Allah, shekaran jiya ya ce min
Alaikum salam.
Da haka kuma daga nan na juriya.
Shekaran jiya ya ce min shi fa yaya shirye-shiryen aure, ina ga wani satin ne za a yi bikin. Ya ce amma wallahi malama na tsani matata, na tsani matar da zan aura, idan na je sai in ji kamar naɗa mata duka, da na da na zauna a kanti, ya ce idan na tuno irin kuɗaɗen ma'udan kuɗaɗen da na kashe gurin neman aurenta sai in ji gaba ɗaya ta fita daga raina. Da Allah a bani shawara.
To akwai wata da ta turo da wani sako na wani gyare-gyare da waye, in dai ta sani ta san kanta, ta ɗauki namban malama ta yi mata bayani.
Gaskiya.
Wannan bayanin na malama ne, Allah ya dabara mu je layi na gaba. Hello. Wa alaikum assalam.
Barka da ya
Alhamdulillah.
Kina magana da Muhammadu Sabuwar Mutum.
To muna jin ka.
Yawa kuma tarin ke daɗe abin da nake so bayar a kan wannan shiri da kuke tattaunawa.
To.
Yawa kina ji na?
Muna jin ka.
Kusan sabuwar zara ɓangaren Mariri, ya za mu samu wannan littafi?
Sai ka zo ka wakilce su.
To, kamar da wannan lokaci kenan?
Eh, za a gaya maka inda za ka je. Akwai ofishin.
Ga nan ga ta ne ke daɗe.
To, ɗaukan nan bacci kuma ai da sauƙi.
Ubangiji Allah ya
Amin. Ka tara a ƙarshe insha Allah za ka ji ƙarin bayani da yadda za ka yi.
Haka ne.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara muku daraja da girma da ɗaukaka.
Amin amin. Kuma kace ina ne wannan ɗan naku?
Mariri sabuwar zara.
Sabuwar Zara.
Sabuwar Zara Mariri.
An wuce yan itace?
To malam ka san gun kenan.
To muna godiya sosai.
To shi kenan, malama za ta yi ma bayani insha Allah.
Haka ne.
A to muna godiya.
To kin san malaman abubuwan ne suna da yawa. Ban san dai me za ki ƙara.
An yi magana ba da na ga dai ga wayan mu kuma lokaci ma ya cin mana.
Yana ta
Sai dai ki faɗin da za a samu wannan ɗan ina karanto mana saƙon ko?
Gaskiya ne.
Na gurinka.
Na'am, to za mu akwai wani bawan Allah da yake bayani cewa a tuna wa malama akwai saƙon ko kati ne da zai tura ne.
Haka. To.
Eh, ce a ba malama.
To shi kenan, ana godiya sosai.
Eh, Murtala Ula ne.
Ke Murtala Ula, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malama, ina a gurguje, ba mu da lokaci.
To, na ce waɗanda suke son littafi za su iya zuwa kasuwar Kurmi, Darul Umma, 'yan littattafai, sunan shagon Darul Umma. Sannan akwai su riƙe.
Kasuwar Kurmi, Darul Umma.
A Gwammaja kuma daidai Mambayya House, yana kallon Mambayya House, akwai Afnan Chemist.
Eh, Afnan Chemist.
Afnan Chemist.
Kusa da gidan
Gwammaja, kusa da gidan Malam. Yana kallon Mambayya daga tsallake.
daga tsallake.
Sai kuma Ɗorai gidan Dakali, ofis ɗin Kano State Water Board.
Ɗorayi. Wata Board, inda malama take aiki.
Inda nake aiki za a iya samu a guri na Litinin zuwa Juma'a.
To, Ɗorayi, Water Board.
Sai kuma Sharaɗa, ofis ɗinmu na foundation, jikin gidan ma Al-Ihsan.
Foundation.
Kaga Alisan kwa ina mu ne.
Ai duk wanda tunda kullum.
Sai dai shi ba ko da yaushe nake zama ba tun da ina aiki, bayan na tashi da aiki.
An daina littafi ba shi kenan.
Gaskiya ne, tunda ma malama za ki ba da lambar waya.
Eh, da kuma lambar waya.
Kin ga duk inda kike za su iya samun ki insha Allah.
Amma dan Allah zan sake neman taimako masu neman shawara.
To. Na'am.
Dan Allah akwai lokutan da ya dace a kira waya da daddare, bai kamata a kira in ƙarfe 10 ko 9:30 ta wuce ba.
Tunda mutum yana gida.
Ita ma da nata is okay din.
Ni ma ina da mai gidan, yauwa, kuma ni ma ina son in sa shi a jaka.
Shi ne.
Yauwa, ina son in ƙoƙarin sa shi a jaka.
Kuna ma ce a jaka yake malama.
Mana shi tun da a jaka.
Kin ga idan ana kiran waya kuma ina wasu uzuraran ai kinga ba zai sai kuma kansa ya leko.
Gaskiya. Ba daɗi. Gaskiya ne.
To shine da Allah a dinga sanin lokutan da ya dace a kira waya. Sannan a yanzu ina samun waya kai da ko da yaushe, ko da yaushe. Da haka masu neman shawara su riƙa turo min text
To malama, a gurguje, lokacin ya cika, ki ba da number waya.
Number waya,
Ai ki ba da ba kina ta
08065
Sai ki tafi a hankali malama.
081 kai, 081 65 56 59 71.
081 65 56 59 71. Yawwa, to.
081 65 56 59 71.
65 biyar tara bakwai ɗaya.
Masu fatan alheri, mun gode, dan Allah kada.
To barin ƙara faɗa muku da ni ma na bakin mai daraja: 08165565971. Don wani na ga sai da murya ta zai ɗauki lamba.
Eh, ni ai saboda ni muryar tawa kin san yadda take.
Garzali suna wani
Muna addu'ar Allah ya sa gidajen aure, Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar warwarewar matsalolin ma'aurata ɓangaren maza da mata.
To amin, amin.
Shiga al'amuran gidajen aure.
Amin, amin, masu sauraro.
Mata a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi tunanin aljanna za a samu.
Amin. Gaskiya ne. To abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, ka riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hasaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya da su lafiya. Masu juna biyu ko masu neman haihuwa Allah ya ba su, Allah ya sauke su lafiya. Mata da maza masu neman aure Allah ya ba su mataye na gari, ya ba su mazaje na gari. Masu neman ƙari kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. To a madadin kowa da kowa, musamman abokin aiki da ita kanta Malama Aisha Aminu Ali, muna godiya, Allah mai da ke gida lafiya.
Tijjani Abubakar Alfindiki
Da fatan za a ci gaba da kasancewa tashar Dala FM da ya zamani.